To fa, a karon farko an samu jajirtacciyar mace mai kamar maza, wato Hajiya Naja'atu, wacce ta fito ta bayyana wa duniya gaskiya dangane da shugabannin Arewa, tun daga malamansu da masu riƙe da madafun iko da ma sarakuna duk daga Arewa. Ta fito ta caccake su, ta yi musu wankin babban bargo, yayin da ɗumbi ko kuma mu ce miliyoyin al'umma suke ganin abin da shahararriya ko kuma mu ce tsohuwar 'yar jarida ta yi, wato Hajiya Naja'atu ta faɗi gaskiya, domin kuwa abin da ta faɗa gaskiya ne babu ko tantama. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da tsohuwar 'yar jaridar ta wallafa yayin da aka yi wata intabiyu da ita, al'amarin da ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Domin kuwa wannan abin da shahararriyar 'yar jaridar ta faɗa shi ne na farko, domin kowa ya san babu tsoro a tattare da al'amuranta, domin kuwa ta kasance ta taru aradu da ka yayin fitowa ta yi wannan bayani babu wani ɗarɗar ko kuma jin tsoron wani abu a ranta. Duk da cewa kamar yacce kuka sani ne, masu riƙe da madafun iko ana tsoron a tunkare su a faɗa musu gaskiya, hatta malamai da ake ganin su shugabannin al'umma, wasu daga cikinsu ba sa iya fita su faɗa wa masu riƙe da madafun ikon gaskiya saboda suna tsoron za a iya tsige su daga kan waɗansu muƙaman da aka ba su. Amma sai ga shi a wannan lokacin al'amarin ya sha bamban, duba da cewar shahararriyar 'yar jaridar ta kasance mace ce, amma ta yi abin da da dama daga cikin mazan suka kasa, kuma ta nuna tsantsar kishin Arewa da al'ummar arewacin Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To shahararriyar 'yar jaridar da ta bayyana damuwarta matuƙa gaya dangane da abubuwan da suke faruwa a Arewa marasa daɗi. Ga kuma mahukunta daga Arewa sun yi shagulatin ɓangaro da dukkanin koke-koken da al'umma suke yi, kuma suna nuna rashin kulawa ko kuma a taƙaice mu ce rashin kishi da suke nunawa na arewacin Najeriya. Hakan ne yake matuƙar damun, ko kuma mu ce hakan ne ya hargitsa shahararriyar 'yar jaridar, wato Hajiya Naja'atu, har ta yi wannan furuci, yayin da wannan furucin da ta yi ya samu goyon bayan miliyoyin al'umma. Duba da cewa ga dukkan alamu mutane sun kasance su ma abin yana ci musu tuwo a zukatansu, kuma dukkanin 'yan arewacin Najeriya sun kasance a hargitse suke a kan wannan al'amari. Kuma wannan al'amari ya kasance abin tir da Allah wadai da kuma tsantsar rashin kishi da mahukunta daga arewacin Najeriya suke nunawa a kan da dama daga cikin wasu al'amuran da suka shafi arewacin Najeriya. Yayin da dama daga cikin irin abubuwan da suke faruwa a arewa ba sa faruwa a kudu, to me ya janyo haka? Wannan ma babbar ayar tambaya ce wacce ya kamata dukkanin wani ɗan arewa ya saka wannan batu a mala, kuma ya yi zuzzurfan nazari da bincike a kan wannan al'amari. Domin kuwa lokaci ya yi da dukkanin wani ɗan arewa ya kamata ya fara dawo da hankalinsa jikinsa, ya fara yi wa kansa karatun ta natsu, ya dawo daga rakiyar da dama daga wasu shugabannin, domin kwata-kwata ba ta su suke yi ba, ta kansu suke yi da iyalansu ko kuma mu ce da familinsu. Domin tsananin rashin kishin ya kai intaha, duba da cewar a kwana-kwanan nan in ba ku manta ba an kuma sace waɗansu ɗalibai masu ɗumbin yawa. Kuma abu mafi muni shine ba a gama jimamin sace ɗaliban da aka yi ba aka kuma zuwa aka ɗibar wasu ɗaliban masu tarin yawa. Kuma duk irin waɗannan munanan al'amura suna faruwa a arewa ne ba a kudancin Najeriya ba. Shin kuna ganin 'yan ta'addan ba sun tsaga ire-iren waɗannan munanan hare-hare da suke yi a arewa ba sun ga jini ne? Shi ya sa suke samun ƙwarin gwiwar aikata ire-iren waɗannan ta'addancin? To mutane dai da dama suna sakawa kansu ayar tambaya na cewa me yasa ire-iren waɗannan munanan abubuwan ba sa faruwa a kudu sai a arewa? Hakan ne ya sa wasu daga cikin al'umma suke ganin cewar 'yan arewa suna kishin al'ummarsu tare da tsaya musu a kan dukkanin al'amuransu. Ba kamar mahukunta a arewa ba waɗanda suke yin shagulatin ɓangaro da al'umma.
To kada dai mu ja ku da tsauri, bara mu koma kan ainihin maudu'in da muke kai, ko kuma mu ce kalaman da tsohuwar 'yar jaridar ta yi, wato Hajiya Naja'atu, waɗanda da dama daga cikin al'umma suka goyi da bayan tsohuwar 'yar jaridar kuma suke mata fatan alkhairi tare da ƙwarara mata gwiwa akan wannan al'amarin da take yi na fargar da dukkanin masu ruwa da tsaki na arewa, ko kuma mu ce mahukunta, da su dawo hayyacinsu su fara yin abin da ya kamata akan al'ummarsu. To ko babu dai komai, Hajiya Naja'atu ta nuna kanta a matsayin jajirtacciyar mace mai kishin arewacin Najeriya. Kuma da a ce za mu samu jajirtattun mutane kamar Hajiya Naja'atu masu cike da kishi arewacin Najeriya da ma al'ummar da ke rayuwa a cikinta, da duk yanzu ba wannan zancen ake ba. Domin kuwa shahararriyar tsohuwar 'yar jaridar ta bayyana a lokacin da ake wata intabiyu da ita kamar haka: Mafi yawan mutanen Arewa munafukai ne, malamansu kuma mayaudara ne. Amma fa jama'a, wannan batun da muka kawo muku, ku cire son zuciya, ku tsaya ku ji da kunnen basira, domin lokaci ya yi da al'umma za mu tsaya mu fuskanci gaskiya, mu yi wa kanmu da kanmu karatun ta natsu. Kuma ku tsaya ku yi wa waɗannan kalaman da Hajiya Naja'atu ta faɗa da kunnen basira, domin abin da tsohuwar 'yar jaridar ta faɗa babu son zuciya a cikinsa, gaskiya da gaskiya ta fito ta faɗa, amma sai dai da dama daga cikin al'umma ba a iya musu. To tsohuwar 'yar jaridar dai ta ci gaba da bayaninta kamar haka: Da dama daga cikin mutanen Arewa, ko kuma mu ce mahukuntan cikinsu, munafukai ne, malamansu kuma mayaudara ne. Al'ummar yankin arewacin Najeriya kuma matsorata ne da dama daga cikinsu. Kaso mafi yawa daga cikinsu kuma makwaɗaita ne, ko kuma a taƙaice mu ce masu son abin duniya ne. Hakan ne ya sa suke wofantar da muradai da kuma damuwar al'ummar da suke wakilta, ko kuma mu ce da suke shugabanta. Cewar tsohuwar 'yar jarida, wato Hajiya Naja'atu Muhammad. To waɗannan kalaman da tsohuwar 'yar jaridar ta yi abu ne waɗanda dukkanin wani ɗan arewacin Najeriya zai tsaya ya saurari waɗannan kalaman da kyau, kuma ba ma sai ya yi wani dogon nazari domin gaskata abin da tsohuwar 'yar jaridar ta faɗa ba. Domin kuwa ta faɗi gaskiya da gaskiya, ta yi wasu bayanai a taƙaice wanda dukkanin wani mai hankali idan ya nazarci waɗannan kalaman nata zai tabbatar da cewa ta faɗi gaskiya da gaskiya. Domin lokaci ya yi da dukkanin wani ɗan arewa ya kamata ya farga, ya waye, ya dawo hayyacinsa, ya dawo rakiyar wasu daga cikin mahukunta a arewacin Najeriya, domin lokaci ya yi da za mu san ba ta mu suke yi ba. Da dama daga cikinsu saboda muradan karan kansu ne suke neman wasu muƙaman, kuma suna samu, ba sa waiwayar ta talakawa, kawai ta kansu suke yi. To amma meye ra'ayinku dangane da waɗannan kalaman da tsohuwar 'yar jaridar ta yi, wato Hajiya Naja'atu Muhammad? Kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section don ji daga gare ku. Domin kuwa wannan zazzafan maudu'i ne kuma abu ne wanda yake ciwa dukkanin wani ɗan arewa tuwo a ƙwarya. Duba da ire-iren munanan abubuwan da suke faruwa, amma mahukunta daga arewacin Najeriya sun yi shiru, ba sa wani taɓuka wasu al'amura na ku zo ku gani waɗanda al'ummar da suke wakilta za su gaskata ƙoƙarinsu a kan abin da suke yi a arewacin Najeriya na waɗanda suke faruwa marasa daɗi.